Malami mai ɗauke da magoya baya sama da mutum miliyan 70 ko sama da haka, wai abun kunya a jihar Arewa, wai malamin nan an sa masa wanted ɗin da sai dai ɗalibansa su ji muryarsa, babu, ba su gan shi ba, babu wanda idanunsa zai iya ganin shi a cikinsu. Wai kuma a haka malaman suka yadda a zauna. Idan Allah ya baka wannan kujera, to lasari'ul iqabi, Allah mai saurin kamu ne. In ya so ma ya ga dama sai ya kama ka akan ɗanka ne. Idan ya ga dama kuma bayan ya jarabce ka akan yaron, wata rana kuma sai ya kama ka matar zai jarabce ka da ita. Idan ya so kuma political ambition ɗin da kake da shi na gaba ne, Allah sai ya rusa shi idan ya ga dama. Shi ne lasari'ul iqabi. Wa innahu la shadidul iqabi, kuma gashi da tsananin kamu, gashi da tsananin kamu. Malam, a ƙasan nan ne fa, malam, a ƙasa kamar Najeriya, a jiha irin ta Arewa, jihohin Arewa rankatakaf ɗinsu idan ka tambaye su ardiyansu musulma ce. Idan ka duba, ka ɗauko Katsina, in ka tambayi Katsina ka ce mata ƙasar Katsina ke musulma ce, za ta ce ita musulma ce. Kano in ka tambaye ta 90 93% na al'ummar da suke rayuwa a cikin musulmai ne. Ka dawo Bauchi, 97% al'ummar da suke rayuwa a cikin musulmai ne. Ka koma ka je ka Gombe, ka koma ka je ka Kaduna, ka je sauransu, duk waɗannan jihohi da suke arewa wanda suke da alaka da Hausa, in ka bincika da ka samu dukkaninsu musulmai ne. Amma a watan Ramadana, a watan Ramadana, malaman ƙasar nan ko kunya ba sa ji, ba sa tuna menene alakar su da haɗuwarsu da Allah. A jiha kamar Najeriya, a jiha, a ƙasa kamar Najeriya, ƙasar da aka taɓa samun fada wadda baturiya ta rubuta petition a kansa, shekara 13 yana bautar da wasu turawa da aka kawo su a jihar Lagos, ya musu ciki, ya yi amfani da su, ya hana su fita. Jaridar BBC ta buga wannan labarin. Wannan labarin haka ta shuɗe, wallahi ba a wannan masa wanted ba. Har labarin ya ƙare ba a manna masa wanted ba. Amma a jihohi kaman a jihohi na arewa a Najeriya, waɗanda suke wato ainihin malaman Najeriya da su 'yan majalisu na arewa, sanatoci da reps da sauransu a Najeriya suke kallo, malami mai ɗauke da magoya baya sama da mutum miliyan 70 ko sama da haka, wai abun kunya a jihar Arewa, wai malamin nan an sa masa wanted ɗin da sai dai ɗalibansa su ji muryarsa, babu, ba su gan shi ba, babu wanda idanunsa zai iya ganin shi a cikinsu. Wai kuma a haka malaman suka yadda a zauna. Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru, saboda idan jifa ta wuce kanka ta fada kan kowa ma, duk ɗaya ne a wajenka. A jiha kamar Bauchi, mummunan tarihin da duniya ba ta taɓa ajiye shi ba a jihar Bauchi, jihar firaminista na farko a Najeriya, jihar Sa'adu Zungur sarkin hikima, a nan ake wannan abun kuma kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Haba gwamnonin Arewa, na rantse da Allah, tun da Najeriya take ba ta taɓa ajiye abun kunya akan malanta irin wannan karan ba. Wallahi ka faɗa ma kowa wannan magana. Malami, lokacin da kuka tashi neman ƙuri'arku, ribi-ribi, duk bayan awa 10 za ka iya kiransa. Wallahi wannan abin da ya faru a jihar Bauchi dangane da Dr. Idris Abdulaziz da kuma gwamnatin jihar Bauchi akan abin da ya faru, na rantse da Allah darasi ne ma duk wani shugaba a Najeriya, kuma darasi ne ma duk wani malami a Najeriya. Ku zauna ku zura wa abin idanu, kowa ya sa idanunsa ya kalla. Akwai lokaci, wallahi akwai lokaci. Sawa idanunka ka kalla. Watan Ramadana mun wuce 10 na farko, yanzu haka shiru, ba wani malami da zai ce watan Ramadana ne ko me ake ciki. Ya kamata wannan abin ya saka iya darasin da mutane suke hanga, iya darasin da mutane suke kalla. Wai a Najeriya malamin addinin musulunci, wai a ce wai magoya bayansa, ɗalibansa, wai sai dai su ji muryarsa, ba su yi su ga idanunsa ba, ba su ga idanunsa ba. Kuna da manya-manyan organization, kuna da manya-manyan organization na addinin musulunci, Jama'atu Nasrul Islam, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyoyi na addinin musulunci, lauyoyi musulmai a Najeriya bila adadin, amma ake wannan kwama talan kuna kallo, kuma kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. To fatarabbasu hatta ya ati Allahu bi amrihi. Kowa ya zara idanu ya kalla.
Iya abin da za ka iya yi, kar ka je ka yi. Ka zura idanu ka kalla, zura idanunka ka kalla. Shine malam, ita fa wannan rayuwar malam, duk abin da kaga yana gudana malam, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya tsara shi. To amma kar ka yi ɓatan kai ya zama kana ƙoƙarin rusa kanka, kana ƙoƙarin rusa kanka, rushe wanda har abada idan ka rushe ba za ka iya dawo da kanka ba. Allah maɗaukakin sarki yakan jarabci ɗan adam akan al'amura da yawa a cikin rayuwa malam, amma mai hankali ne yake ganewa. Duk wani ɗan siyasa idan ya gane, ya fahimci ina ne rayuwa ta dosa, to malami ba abokin faɗansa ba ne. Wallahi al'azimu, malami ba abokin faɗansa ba ne. Wannan malami ba abokin faɗansa ba ne. Saboda haka ita gaskiya sunanta gaskiya ne. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. A Najeriya muke, a Najeriya wannan abin yake gudana. A Abuja akwai faston da aka taɓa kamawa ya gunduwa gunduwa yake yi da mutane. Ghana must go, Ghana must go aka samu. DW sai da ta abin nan ɗin labarinsa, BBC sai da ta yaɗa labarinsa, Naija News sai da ta yaɗa labarinsa. Yau ina labarinsa yake? An masa wanted, an rufe cocinsa, an hantare shi. To saboda haka duk wani malami daidai ne a kansa, kowa daidai ne a kansa. Zura idanu yayin da jifa ta wuce kanka, ta fada kan kowa, ta fada kan kowa. Kar ku ɗauki matakin da ya dace. Yawa, kuna da sarkin musulmi. Yawa, duk abin da ya kamata wanda ya dace ku yi don ku kashe matsaloli nawa a Najeriya wanda aka kashe su a yau? Matsaloli nawa a Najeriya yau? Fa Attorney General yana da dama idan ya ce wannan labarin gaba ɗaya an rufe ta, malamin addini ne, magana ya ƙare, shi kenan, ba wanda zai sake daga magana. A yau idan gwamno ya ce wannan labarin mun rufe shafinta, yawa, malami ya zo ya karanta da al'umma, ya mana addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu, magana ya ƙare. Me ya faduwanka shugaban ƙasa idan ya ce wannan magana ya ƙare, magana ya ƙare? To ba cewa muke ka sa baki ba, a'a, gaya maka muke ka san wane ne kai. Shine dan kuwa yadda muke akan ba ma neman taimakon kowa, har abada ba za mu nemi taimakon ka ba. Amma kai a matsayinka na ɗan adam, ai kana da political ambition, kana da political ambition. Kuma lokacin da ka tashi neman political ambition din, kana ce mutane dabbobi ne, ba sa kallon ka ne? Zura maka idanun da aka yi, an ce maka mutane ba su da hankali ne? Kowa na jiran lokaci ai, kowa na da lokacinsa malam. Shine, kowa na da lokacinsa. Shine a Najeriya fa muke right to religion, right to talk, right to expressing to phrase. Kowa na jiran ka. Shine ci wasan sallan ka lokacin da ka ga dama, akwai lokacin da zaka zo neman kuri'a kai kuma. Shine su. Saboda haka malam, kaga 'yan siyasan mu da yawa daga cikin su, na rantse da Allah, akan rusa su ta fuskan da su ba sa iya ganewa. Ambition ɗin da kake da shi na gaba wadda za ka iya nema nan da shekara 10 ko shekara 5, ita fa ake ƙoƙarin a rusa ka akai, kai baka fahimta ba. Yawa, ko ka sani ko baka sani ba. Yawa, ko ka sani ko baka sani ba. Naka sunna ne na rayuwa, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk mugunta tana koma kan mai ita ne. Duk wata ƙungiya da ta haɗu ta haɗa kai don a tozarta wani malami ko a ci mutuncinsa ko a raba shi da iyalansa, to ka jira lokaci kai ma. Haka ne, ka jira lokaci. Ma min shay'in yu'ajjilu Allahu uqubatahu min ad-dunya, ba abin da Allah yake gaggawan ɗaukan mataki a kansa min al-hasadi, irin hasada, wal khiyanati, da cin amana. Kuna matsayin malaman addini da ku da haɗa baki a zalunci wani. Kuna matsayin malaman addini, ƙungiyoyin da kuke masala addini, amma ku ne za ku dinga kai munafurci, ko kuke expo, ko kuke abin da ya shafi wato ainihin pushin fureja na malami ya bar gari, a hana shi sukuni, a hana shi magana, a takura masa, a raba shi da iyalansa, a yi komi da komi. Allah ya sawake. Saboda haka akwai lokaci, afuwan malam, akwai lokaci, kowa ya jira lokacinsa, fatarabbasu hatta ya ati Allahu bi amrihi. Abinda sunna ta karantar da mu shine malaman sunna shabaka ɗaya ne. Almu'minu bil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da.
Yawa, kalbuniyani ya shuddu ba'dahu ba'da. Duniya tana kallo kalan da'awa irin na Dr. Idris Abdulaziz, sai a ce tana kama da irin da'awan Albani. Shin ba ku yadda da da'awan da Albani yayi ba ne? Idan shi yana raye ba ku yadda da shi ba, to shi Albanin ba ku yadda da shi ba? Ba ku yadda ba kwa kyautata masa zato akan mutuwan da yi ne? Eh, sai a ce gwagwarmayansa shigen irin gwagwarmaya ne na wane? Na Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ba ku yadda da gwagwarmayar da ya yi ba ne? Ko kuna da ƙalubale ne akan gwagwarmayarsa? Ba ku yadda da kyautata masa zato na shahada da yake da ake yi ba ne? Idan kun yadda, to ashe aikin da yake yi wanda ya mutu a kansa Sheikh Ja'far, ashe titi ne, hanya ne wanda yake gwada mana ashe akan daidai yake. To wanda ya ɗauko irin wannan hanyar, kamata ya ku watse ku bashi, ko kuma a'a, kamata ya ku masa kwaba ko da bai sani ba, kuma akwai abin da ya dace, ba ta hanyar munafurci ba, ku yi abin da ya dace. To amma la hayata liman tunadi. Yawa, mu dai ko da ka samu a bakin kura sai mun fara. Na rantse da Allah, tunda Allah madaukakin sarki ya ba mu bakin magana, kuma mun riga mun san yancin kanmu. Akwai fa constitution a ƙasar nan, akwai constitution a ƙasar nan. Da haka malamai ya rage nasu, ko ku yi ya kamata ko kar ku yi, oho. Yawa, shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, mu ji alhajju ashhurun ma'lumat.
الحج أشهر معلومات.
Na'am.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق.
Na'am.
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce watannin hajji, aikin haji, alhajju ita aji, ai waqtul hajji ashhurun ma'lumat, watanni ne ko kuma ka ce wasu lokuta ne wanda suke sanannu. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake yin ishara akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya ɗau, faman wajaba alai ala nafsihi alhajj, duk wanda ya ɗauka wa kansa aikin haji, bil ihrami wat talbiya, ya ɗauka wajen yin ihrami da kuma talbiya, fala rafasa, to ai ba zai kusanci iyali ba, shine fala rafasa, ai la yuqarribu nisa wala yastamti bihinna, ba zai kusanci iyali ba, sannan kuma ba zai ji daɗi da su ba. Fa innahu muqbilun ala Allah qasidun liridahu, saboda ya fuskanci Allah madaukakin sarki yana neman yardan Allah. Fala rafasa wala fusuqa, sannan kuma ba zai yi abin da ya shafi fasikanci ba, ai huwal ma'asi kulluha, ya ne nisanci dukkanin wani ma'asi. Ai ma nuhiya anhu al-muhrim, abin da duk aka hana mai ihrami, fi halil ihram, abin da duk aka hana wani wanda ya sanya ihrami a lokacin da ya saka ihraminsa, min qatl saidi, kaman abin da ya shafi kashe abin farauta, wa taqlimil azafir, da kuma yanke facce, wala jidala fil hajji, sannan kuma ba a so ka dinga jayayya da musayya akan a lokacin aikin haji. Ai wala yumari sahibahu wa yukhasimahu, ba a so ka dinga jayayya da wanda kuke aikin tare da shi, aikin haji tare da shi, hatta yughdibahu, har ka bata masa rai ta kai makon yi jayayya a tsakaninku. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da ka aikata na alkhairi, ya alamhu Allah, Allah madaukakin sarki ya sani. Ya'ani bizalika jalla thana'uhu, Allah madaukakin sarki ya san wannan. Ai if'alu ayyuhal mu'minuna ma amartukum bihi fi hajjikum, ku aikata abin da muka umurce ku da shi a cikin aikin hajjin ku, min itimami manasikikum fihi, da cika abin da ya shafi aikin hajjin ku, wa adha'u fardakum, ku biya ku yi farillanku, alwajib wanda yake na wajibi alaikum akan ku, fi ihramikum, wajen yin ihraminku, wa tajannubi ma amartukum bi tajannubihi min ar-rafas wal fusuqi fi hajjikum, ku nisanci dukkanin abin da yake mahzuratul hajji ne wanda Allah madaukakin sarki ya hana. Sai Allah ce wa tazawwadu, Allah ce ku yi guziri, fa inna khayra zadi taqwa, mafi kyawun guziri shine abin da ya shafi wato ainihin tsoron Allah, guziri na tsoron Allah.